Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, ga ɗaya daga cikin jaruman cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. Wannan ita ce Zaliha ta cikin shirin Daɗin Kowa, jaruman mu a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. To yanzu jaruma, ki gaya masu kallon ki sunan ki.
Assalamu alaikum. Ni dai suna na Minal Abubakar, wacce aka fi sani da Zulaihat Kamai.
Me za ki ce da wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada? Kin ji daɗin shigar ki fim ɗin ko ko a'a, baki ji daɗin shigar ki ba?
Eh to, gaskiya na ji daɗin shiga fim ɗin saboda fim ɗin ya bada ma'ana da kuma darussa sosai da ake nema.
Kina so ki gaya masu kallon ki da sauraron ki shi fim ɗin Gidan Hada-Hada akwai darasussuka da yawa masu ƙarfi a ciki kenan?
Ƙwarai kuwa, akwai darasi a ciki, akwai faɗakarwa
da nishaɗantarwa, komai da komai da everything dai fim ɗin nan akwai. To kun ji magana daga cikin jaruman mu Minal Abubakar, wacce aka fi sani da Zaliha Kamaye, ko ba haka ba? To yanzu masu kallon ki akwai wata tambaya da suka turo suka ce a tambaye ki. Wai a cikin fim ɗin Daɗin Kowa ko an ganki irin Zaliha irin ɗin nan, Zaliha dai ina ga a cikin shirin Daɗin Kowa ko ɓata mata fuska ake ne ko sai an mata make up ta koma dai sai a hankali abin tausayi. Yanzu dai ga ta da make up ɗinta da komai, ga ta nan dai ta fito yadda take da reality perfect, ga ta nan da kanta ta zo, ko ba haka ba? To yanzu misali, wani saƙo zaki tura masoyanki na duk duniya baki ɗaya?
Eh to, masoyana a duk inda suke a faɗin duniya, ina musu godiya sosai sosai saboda sai da su muke iya yin komai. Sannan kuma ina mai ƙara jan hankalinsu cewa duk wani abu da muka yi wanda shi yake ba daidai ba ne, a ci gaba da faɗakar mana, a ci gaba da faɗa mana.
Sai a gyara. Gaskiya ne.
Muna godiya sosai.
A cikin 'yan fim wacce ce aminiyarki, ƙawarki?
To me yasa ka mun wannan tambaya?
Wallahi tambayar akwai wani bawan Allah da ya taɓa turo da wannan question ɗin, ya ce yana tambaya da wace ce aminiyarki?
To. Zan faɗa maka ba yau ba.
Ba yanzu ba? To Allah ya ƙara ɗaukaka da girma, ya shige gaba, ya yi jagora. To kaɗan daga cikin 'yar tattaunawar mu da muka yi da jarumarmu ta cikin shirin Gidan Hada-Hada, ita ma ta taka rawar gani a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, ta nuna bajintarta, ta yi aiki kamar gaske. To mun gode sosai jarumarmu.
Ba matsala, ni ma na gode sosai.
Yawwa, ku ci gaba da kallon tashar Gidan Hada-Hada. Ga sabon fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada series film. Kun ga Hassana, za ku ga Usainan ma.
Ka yi magana yanzu.
Eh, sun ga Zaliha kuma za su ga Raliya.
Ƙwarai da
Ku 'yan biyu ne dama ko?
Ba ja.
To mun gode sosai. Kin yi kyau sosai. Zulai. Zulai Kamaye shalilan Kamaye. Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, ga ɗaya daga cikin jaruman cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. Wannan ita ce Zaliha ta cikin shirin Daɗin Kowa, jaruman mu a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. To yanzu jaruma, ki gaya masu kallon ki sunan ki.
Assalamu alaikum. Ni dai suna na Minal Abubakar, wacce aka fi sani da Zulaihat Kamai.
Me za ki ce da wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada? Kin ji daɗin shigar ki fim ɗin ko ko a'a, baki ji daɗin shigar ki ba?
Eh to, gaskiya na ji daɗin shiga fim ɗin saboda fim ɗin ya bada ma'ana da kuma darussa sosai da ake nema.
Kina so ki gaya masu kallon ki da sauraron ki shi fim ɗin Gidan Hada-Hada akwai darasussuka da yawa masu ƙarfi a ciki kenan?
Ƙwarai kuwa, akwai darasi a ciki, akwai faɗakarwa
da nishaɗantarwa, komai da komai da everything dai fim ɗin nan akwai. To kun ji magana daga cikin jaruman mu Minal Abubakar, wacce aka fi sani da Zaliha Kamaye, ko ba haka ba? To yanzu masu kallon ki akwai wata tambaya da suka turo suka ce a tambaye ki. Wai a cikin fim ɗin Daɗin Kowa ko an ganki irin Zaliha irin ɗin nan, Zaliha dai ina ga a cikin shirin Daɗin Kowa ko ɓata mata fuska ake ne ko sai an mata make up ta koma dai sai a hankali abin tausayi. Yanzu dai ga ta da make up ɗinta da komai, ga ta nan dai ta fito yadda take da reality perfect, ga ta nan da kanta ta zo, ko ba haka ba? To yanzu misali, wani saƙo zaki tura masoyanki na duk duniya baki ɗaya?
Eh to, masoyana a duk inda suke a faɗin duniya, ina musu godiya sosai sosai saboda sai da su muke iya yin komai. Sannan kuma ina mai ƙara jan hankalinsu cewa duk wani abu da muka yi Wanda shi yake ba daidai ba ne, a ci gaba da faɗakar mana, a ci gaba da faɗa mana.
Sai a gyara. Gaskiya ne.
Muna godiya sosai ga
A cikin 'yan fim, wacce ce aminiyarki, ƙawarki?
To me yasa ka mun wannan tambaya?
Wallahi tambayar akwai wani bawan Allah da ya taɓa turo da wannan question ɗin, ya ce yana tambaya da wace ce aminiyarki?
To zan faɗa maka ba yau ba.
Ba yanzu ba? To Allah ya ƙara ɗaukaka da girma, ya shige gaba, ya yi jagora. To kaɗan daga cikin 'yar tattaunawar mu da muka yi da jarumarmu ta cikin shirin Gidan Hada-Hada, ita ma ta taka rawar gani a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, ta nuna bajintarta, ta yi aiki kamar gaske. To mun gode sosai, jarumarmu.
Ba matsala, ni ma na gode sosai.
Yawwa, ku ci gaba da kallon tashar Gidan Hada-Hada. Ga sabon fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada series film. Kun ga Hassana, za ku ga Usainan ma.
Ka yi magana yanzu.
Eh, sun ga Zaliha kuma za su ga Raliya.
Ƙwarai da
Ku 'yan biyu ne dama ko?
Ba ja.
To mun gode sosai.